Halitta, annabin tsira, annabin rahama, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yan uwana yan jarida, ina muku maraba da zuwa wannan ganawa ta musamman. Idan za ku iya tunawa, watannin baya kaɗan da suka gabata mun kira ku wannan ɗakin taro domin tattaunawa da ku akan matsaya da gwamnati ta ɗauka akan ɗaukar aiki da aka yi na gaggawa a watanni 2 na ƙarshen wancan gwamnatin da ta shuɗe. Gwamnati ta kafa kwamiti. Wannan kwamiti yana kunshe da gogaggun ma'aikata da tsaffin ma'aikata da ma'aikata da suke akan aiki domin su duba dukkan ka'idoji na ɗaukar aiki da kuma waɗanda aka ɗauka cancantar su ko aka san haka, su ba wa gwamnati shawara domin a tabbatar da cewa wannan tsari na aikin gwamnati ba a yi masa rauni ba, ba a yi masa illa ba, ba a kawo wani ta'annaci da zai gurguntar da gudanar da aikin gwamnati ba. Damuwar gwamnati a ƙarƙashin da girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine idan aka ɗauki ma'aikata da ba su cancanta ba, za a yi wa aikin gwamnati, za a gurgunta aikin gwamnati, za a yi wa aikin gwamnati rauni. Wannan shi yasa wannan kwamiti na gogaggun mutane suka zauna suka yi aiki sama da wata 2, suka zo suka kirawo kuma duka waɗannan da ake cewa an ba wa aiki, mutum 12,566, suka gana da su ɗaya bayan ɗaya, suka karɓi takardunsu, suka duba, suka bincika yadda aka ɗauke su, wani mataki aka ɗauke su, ina aka tura su aiki, nawa ake biyan su. Duk suka yi wannan bincike, suka zo da sakamako da rahoto ingantacce suka kawo gwamnati. Bayan sun kawo gwamnati wannan rahoto, mai girma gwamna ya kafa kwamiti da zai tantance wannan rahoto, ya duba abubuwa da suka yi daidai da tsarin gwamnati, ya duba abubuwa da za a aiwatar nan da nan cikin gaggawa domin a sake karfafar tsarin aikin gwamnati, a sake inganta tsarin aikin gwamnati. Su kuma waɗanda aka yi wa wannan tantancewa, duk waɗanda aka samu sun cancanta a ba su aiki, a shigo da su, a dawo da su su ci gaba da aikinsu. Waɗanda kuma aka samu ba su cancanta ba, a ba su haƙuri su je su ci gaba da gyara takardunsu har lokacin da Allah zai sa su cancanta su zo su nemi aiki. Bayan wannan kwamiti ya ba da rahotonsa, mai girma gwamna ya umarce ni in kira wannan taro na ganawa da manema labarai domin in sanar da su matsayar gwamnati akan waɗannan abubuwa. Wasu daga cikin abubuwan da wannan kwamiti ya gano shine wannan aiki na ɗaukar ma'aikata da aka yi na gaggawa dab da shuɗewar wancan gwamnati, an yi shi ne ba tare da tanadar kuɗi a cikin kasafin kuɗi wanda za a dinga biyan waɗannan ma'aikata ba. Shi kuma ɗaukar aiki, ko mutum ɗaya za a ɗauka, sai ya kasance an samar da shi a cikin kasafin kuɗi na wannan shekara da za a ɗauke shi. Idan babu a cikin kasafin kuɗi aka ɗauka, an yi wa doka laifi, an yi wa majalisa laifi. Wannan abu ne ma da zai iya jawowa majalisa ta ce za ta tsige gwamna da ya wannan laifi. So a zahirin gaskiya, majalisar da ta shuɗe kamata ya ce a bisa wannan laifi ma ta tsige wancan gwamna da ya shuɗe, saboda ɗaukar ma'aikata ba tare da bin dokar ɗaukar aiki, ba tare da kuma an samar an tanadar da abin da za a biya su a cikin kasafin kuɗi ba. Sannan kuma an gano cewa akasarin waɗanda aka ɗauka aikin nan ba ma su rubuta application sun nemi suna so a ɗauke su aiki ba, su nuna suna sha'awar aikin ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin ƙa'idoji na ɗaukar aiki. An gano cewa kuma waɗannan da aka ɗauka aiki, da yawa daga cikinsu takardunsu ma na boge. An gano masu takardun boge, an gano masu takardun da an kasa tantance takardun nasu ne ko ba nasu ba ne ba, da waɗanda kuma nan da nan aka iya ganewa takardun makarantun da suka ce sun yi, makarantun ma ba san da su ba, ba su taɓa ɗaukar su a karatu wasu daga masu takardun bogi. An gano cewa kuma ba a yi la'akari da bukatun ma'aikatun da aka tura waɗannan ma'aikata ba. Kowace ma'aikata tana da bukatunta. Wannan suna son ma'aikata iri kaza, iri kaza, waɗannan sun yawa ba sa so, waɗannan ga abin da suke so, amma babu la'akari da abin da ma'aikatu suke buƙata. Aka ɗauki ma'aikata aka cucusa musu su karɓa da haƙuri su yi ta. Da yawa kuma an samu cewa wasu suna da takardunsu na digiri, wasu diploma, wasu NCE, amma an ɗauke su a leburori, a yan shara. Wannan abu ne da yake ba daidai ba. Don haka gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf bata lamunta da wannan ba. Waɗanda aka ɗauka, mutum yana da digiri ko yana da masters, an ɗauke shi ɗan shara ko an ɗauke shi masinja. Wanda kuma ya kamata a ɗauka ɗan shara ko masinja, shi kuma yana nan yana yawo a titi, ba shi da aiki. Saboda haka waɗanda suka cancanta a ɗauka a aiki ga ƙananan ma'aikata su za a ɗauka aiki.
Waɗanda suke suna da takardu manya-manya, suna da karatu masu zurfi, su kuma za a kai su inda ya dace a ce suna yin wannan aiki, maimakon a ce kana da digiri an ɗauke ka masinja, ko kana da masters an ɗauke ka lebura. Da yawa kuma an gano cewa an ɗauki waɗanda suke ɗalibai ne a ƙaramin sakandare, wasu ɗalibai a babban sakandare, wasu kuma ɗalibai ne suna NCE, wasu suna diploma, wasu suna jami'a suna karatu, an ɗauke su aiki, an saka su, ana biyan su albashi. Wannan babban laifi ne aka yi wa tsarin aikin gwamnati, a ɗauki ɗalibi yana karatu. An ɗauki waɗanda shekarunsu ma 'yan shekara 13, shekara 14, shekara 15, an ɗauke su aiki, ana biyan su albashi. Waɗannan abubuwa ne duk da aka gano da aka yi su ba daidai ba, aka yi su bisa kuskure, aka yi su na son zuciya, na son rai. Waɗannan abubuwa duk wannan kwamiti ya zo da shawarwari da za a gyara su. Duba da waɗannan abubuwa da wannan kwamiti ya gano, mai girma gwamna, da kuma shawarwari da wannan kwamiti ya bayar, mai girma gwamna ya umarce ni dan sanar da waɗannan abubuwa kamar haka da gwamnatin jihar Kano ta aminta da su. Gwamnatin jihar Kano ta yarda cewa cikin waɗannan ma'aikata da aka ɗauka, ma'aikata 9,332 da aka same su sun cancanta, an tura su wuraren da ya kamata, suna da takardunsu daidai, duk da cewa babu kuɗi da aka tanada da wancan gwamnati tanada domin albashinsu. Ya mai girma gwamna ya amince cewa gwamnati za ta dawo da waɗannan cikin aiki, kuma kafin a dawo da su an yi ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi, an aika wa da majalisa, majalisa kuma ta tabbatar da wannan kasafin kuɗi domin ya kasance a kasafin kuɗi na shekarar 2023 an tanadar da kuɗaɗen biyan su kamar yadda doka ta buƙata. Waɗannan mutum 9,332 an dawo da su aiki, za a ci gaba da an umarci kuma ofishin shugaban ma'aikata na jiha da kuma kwamishin na civil service da su duba yadda za a yi posting ɗinsu. An umarci tun ajiya na aika da wannan umarni ga babban accountant general na jihar Kano da waɗannan mutum 9,332 ya dawo da su cikin tsarin albashi, a kasance daga za a biya su, za a ci gaba da biyan su albashi a nan take. Haka zalika mai girma gwamna ya ba da umarnin cewa duk waɗanda aka same su ana biyan su, suna da takardar ɗaukar aiki amma ba a biyan su albashi, amma ga takardar ɗaukar aiki, to waɗannan manyan-manyan ma'aikatu guda biyu, Civil Service Commission da Office of the Head of Service, su gayyace su, su tantance su domin a tabbatar an shigar da su cikin tsarin aiki. Sannan kuma gwamnati ta lamunta cewa waɗanda aka ɗauka a matsayin ƙananan ma'aikata bayan suna da takardu da ya kamata a ɗauke su a manyan ma'aikata, a ɗauke su a manyan ma'aikata, wuraren kuma ƙananan ma'aikatan a nemi waɗanda ya kamata a ɗauka a ƙananan ma'aikata a cikin waɗannan gurare. Duka an yi duka waɗannan mutane da aka dawo da su aiki, kwatankwacin abin da za a dinga, abin da gwamnati za ta dinga kashewa a albashinsu, 507,200,000 da naira 464 da kwabo duk wata. Wannan shine albashin waɗannan mutum 9,332. Muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba wannan kwamiti damar gudanar da wannan aiki ba sani ba sabo, a cikin kishi da nuna ƙauna ga jihar Kano. Aka tantance waɗannan ma'aikata, aka fitar da bara gurbi, aka tsame waɗanda suke sun cancanta, aka ba wa gwamna shawara. Muna ƙara gode wa mai girma gwamna da ya karɓi waɗannan shawarwari, aka dawo da waɗannan ma'aikata domin su ci gaba da aikinsu, su ci gaba da taimakawa jihar Kano. Mun gano cewa a cikin waɗanda aka ɗauka akwai da yawa waɗanda ba ma 'yan jihar Kano ba ne ba. Bayan kuma akwai 'yan jihar Kano da suka cancanta, suka yi karatu kowane iri, suna nan suna yawo a titi, ba su da aikin yi, amma an je an ɗebo yara da suke 'yan makaranta, an ɗebo yara ba da su kai ɗauke su aiki ba, kuma an je an ɗebo wasu ma da ba 'yan jihar Kano ba, an zo an cika su a cikin wannan mutum 12,566 da aka ɗauka. Mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu gabar da aka warware duka wannan matsala, kuma da izinin Allah za a ci gaba da Kawo gyara a cikin tsarin aikin gwamnati a wannan jiha tamu mai albarka. Na gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.